To fa, mahaifin Umar yana roƙon hukuma da ta gaggauta yanke wa ɗansa hukunci daidai da abin da ya aikata, kuma ba iya shi kaɗai ba, da masu ire-iren halayensa.
Abin da ya aikata wa ƙanwata da 'ya'yanta su shida da ƙanwar matata da kishiyarta har ma yattawa, tun da suka aikata wannan ba na raba ɗayan biyu ma, ita ma ƙanwar yatta su suka aikata. Ba na so ma ni a ɗau dogon wani lokaci ko a rinka cewa a su rinka sa ranar shari'a kaza kaza kaza. Ni ba na so. Kamata ire-iren su Umar da ma wasu waɗanda ma suka aikata irin wannan halayyar ita irin Umar, kamata a tattara su lokaci guda a hukunta su, don zaman su a cikin al'umma ba da amfani.
Ya muku labarin nan ma ya koma fa gajere fa. Mahaifin Umar ya tabbatar da cewa fa yana zargin ɗan nasa da kashe wata ƙanƙanuwar yarinya wadda take ya ce a wajensa. Kun ga kenan kamar dai yarinya ƙanƙanuwar ƙanwa ce a wurin Umar. A iya wannan zargin ba, 'yan sandan jihar Kano ma suna zargin sa akan kashe wasu mata guda biyu da aka yi a Tudun Yola, wanda dama je kamar na fito na muku bayanin nan fa, wanda a hali yanzu kun ga zarge-zarge ma yayi yawa a kansa biyo bayan wannan aika-aikar da aka ce sun haɗu sun yi wa wannan bayan Allah ga sunan guda shida da kuke gani da mahaifiyarsu. A halin yanzu dai maganar nan da nake muku, an ce tuni gwamnan jihar Kano ma ya haɗa kwamitin bincike ko kuma in ce kwamitin shari'a dangane da wannan matsalar da ta faru na waɗannan kisan gilla da aka yi waɗannan bayan Allah. To a ƙarshe dai muna ba da shawara ga gwamnatin jihar Kano, duk yanda za a yi, duk wanda ya aikata kisan gilla to a aikata masa kamar abin da ya aikata. Wannan shine adalcin kaɗai da za a iya waɗannan bayan Allah da basu ji ba basu gani ba, sun dawo daga makaranta kawai aka musu wannan aika-aikar. Hakika a hali yanzu idan mutane na kan hukuma da gwamnatin jihar Kano da duk wasu masu ruwa da tsaki. Muna fatan kuma za a yi adalci. Wannan shine.